Da wata coci tare da sace mutum biyar a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Neja da sanyi safiyar yau Lahadi. Da yake tabbatar labarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Kwamishina Wasiu Abiodun, ya ce da misalin ƙarfe 3 tsakan dare 'yan bindigar suka mamaye ofishin 'yan sanda, sai dai jami'an su sun fafata da su kuma su yi nasarar murƙushe su. Wasu ya ƙara da cewa 'yan bindigar su yi amfani da abubuwa masu fashewa domin sanya wuta a ofishin 'yan sandar kafin su wuce zuwa coci. Bayan haka kuma suka isa wani ƙauye inda suka sace mutanen da har yanzu ke a hannunsu. Masu ibada akalla 80 da suka kuɓuta daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su yayin harin da aka kai Kurmin Wali na ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna sun koma cikin danginsu bayan sun shafe makonni 2 a makwabta. Hakimin Kurmin Wali, Ishaku Dan Azumi, ya tabbatar wa jaridar Punch labarin a tattaunawa da aka yi da shi ta wayar tarho. Dan Azumi ya ce har yanzu akwai sauran mutum 86 a hannun 'yan bindigar daga cikin mutum 176 da aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar ƙasashen IS, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, ta sha alwashin mayar da martani kan waɗanda ke da hannu a harin ta'addancin da aka kai filin tashi da saukar jiragen saman birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Asabar, IS ta ce dukkan waɗanda suka tallafa wa harin da 'yan ta'adda suka kai sansanin sojin ta mai lamba 101 da ke filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke Yamai cikin daren Laraba wayewar Alhamis 29 ga wannan watan za su amsa laifukansu, inda ta jaddada aniyar ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ikon sojoji na ci gaba da aiki tare don yaƙi da ta'addanci. A sanarwar wadda shugaban Burkina Faso kuma shugaban karɓa-karɓa na ƙungiyar, Kaftin Ibrahim Traore, ya sanya wa hannu, ƙungiyar IS ta jaddada cikakken goyon bayanta ga gwamnatin Nijar mai inci da ma dakarun ƙasan kan jajircewar da suka nuna wajen daƙile harin. Ranar Alhamis da ta gabata, shugaban mulkin sojin Nijar Ɗan Abdurrahman Tchiani ya zargi ƙasashen Faransa, Cote d'Ivoire da kuma jamhuriyar Benin da cewar su suna da hannu a harin da aka kai wa ƙasarsa ba tare da bayyana gamsassun hujjoji ba. A gobe Talata, sabon wakilin shugaban Amurka kan harkokin da suka jibanci Afirka, Nick Sheke, zai isa Bamako domin babban birnin ƙasar don dawo da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasarsa da ƙasashen IS. Mutumin wanda Donald Trump ya naɗa a sabon matsayi ranar 6 ga wannan watan, ga watan Janairun da ya wuce. Yayin ziyarar ana sa ran ya gana da manyan jami'an diflomasiya da na tsaron ƙasar ta Mali. Da wannan matakin, Washington na son faɗaɗa alakar ta ta fuskoki daban-daban, musamman kan sha'anin yaƙi da ta'addanci tsakanin ta da ƙasashen IS da suka haɗa da Mali, Niger da kuma Burkina Faso.
RFI.
To, jami'an 'yan sandan Afirka ta Kudu sun bankaɗo wani gagarumin gungun 'yan damfara da suka yaudari jama'a sama da euro miliyan 50. Tuni gwamnatin bisa goyon bayan wato hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta sanar da kama mutane 43 a ƙasashen Austria, Ingila da kuma Amurka. Kakakin rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ya ce gungun na canza matsuguni daga wannan zuwa waccan ƙasar. Bayanai sun nuna akwai yiwuwar ƙasar Gine Bissau ta tasa ƙeyar tsohon shugaban Afirka ta Tsakiya Francois Bozize zuwa ƙasarsa. Wannan na zuwa yayin da aka kawo ƙarshen zaman shari'ar da ake masa da wasu makusantansa uku kan batun tauye hakkin bil'adama a lokacin mulkinsa tsakanin shekarar 2009 zuwa 2013 a garuruwar Bossembélé da Buwar da kuma Bangi. Shagoran addinin Musuluncin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gargaɗi Amurka a game da duk wani yunkuri na kaiwa ƙasar hari. Yana mai bayyana zanga-zanga da ta ɓarke kwanan baya a sassan ƙasar da wani makircin da Amurka da Isra'ila suka shirya domin wargaza zaman lahiyar ƙasar. Khamenei ya yi wannan furucin ne yau Lahadi 1 ga watan Fabrairu, wanda ya yi daidai da cikar shekaru 47 da Imam Khomeini ya assasa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Da yake magana a gaban ɗaruruwan mutane, jagoran addini na Iran ya danganta tarzoma da ta tashi a ƙasar a watan farkon watan Janairu da yunkurin juyin mulki. Khomeini ya zargi Amurka da baiwa masu zanga-zanga makudan kuɗi don kai hari kan masallatai da gine-ginen gwamnati da kuma cibiyoyin dakarun juyin juya halin ƙasar. A kwanan baya ƙungiyar Tarayyar Turai Ta ayyana dakarun juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci ta Iran a jerin 'yan ta'adda na duniya saboda sun yi amfani da su wajen murƙushe masu zanga-zangar adawa da matsin tattalin arziki. Hukumar tsaron farar hula a yankin Gaza a wata sanarwa da ta fitar tana mai bayyana mutuwar mutane galibinsu mata da yara 32 bayan wani hari da Isra'ila ta kai a yankin Gaza, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu. Sama da labaran kenan yanzu kuma.